Illolin da ke tattare da yin amfani da magungunan mata. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo na yau za ku ji illolin da ke tattare da yin amfani da magungunan mata. Biyo bayan wasu ziyarce-ziyarce da aka gudanar a wasu asibitoci, haɗi da yin tambayoyi kai tsaye ga waɗanda abin ya shafa da kuma wasu bincike da aka gudanar, an gano cewa yin amfani da kayayyakin mata na da illoli masu tasiri ga waɗanda suke yin amfani da su. Irin waɗannan kayan matan na iya janyo wa matan da ke amfani da su matsalolin kiwon lafiya ko zamantakewa da mazajensu. Likitoci sun bayyana irin matsalolin da mata masu amfani da kayan mata ke fuskanta da suka haɗa da cututtuka. Sun kuma bayyana yadda haɗin magunguna ke iya yin illa ga farjin mata da ɓarnata jikin mata, musamman irin waɗanda ake saka shi a cikin jiki. Kaɗan daga cikin illolin da suke haddasawa daga yin amfani da kayan mata sun haɗa da: Na farko, zubar ruwa daga al'aura. Sakamakon yin amfani da kayan mata na matsawa da na turare, hakan na haifar musu da zubar ruwa mai ɗoyi daga al'aurarsu, wanda zai dinga ɓata musu ɗan kamfai, ka ji suna wari mai tayar da hankali. Na biyu, ƙaiƙayin gaba. Sakamakon yin amfani da kayan mata musamman ma na matsawa da na turare da wasu matan kan yi amfani da su, sai hakan ya haifar musu da ƙaiƙayin gaba. Sukan matsa ko saka sinadarin kayan mata a al'aurarsu ko kuma turara al'aurar tasu, wanda a ƙarshe maimakon hakan ya haifar musu da biyan buƙata ta hanyar samun biyan buƙata, sai cibi ya zama ƙari ta hanyar samuwar ƙaiƙayin gaba, wanda idan suka zauna ba abin da za ka ga suna yi sai soshe-soshe. Na uku, hana ɗaukar ciki. Wasu magungunan saboda ƙarfinsu sukan ɓata mahaifa ko kuma su toshe inda ƙwai ke fitowa, sai ka ga mace ta kasa ɗaukar ciki. Na huɗu, ɓarin ciki. Yin amfani da kayan mata yana kawo ɓarewar ciki, saboda shan maganin ake ba wani ƙa'ida ko ma'auni, kuma wasu magungunan suna da ƙarfi sosai da za su hana ciki zama a mahaifa. Na biyar, cutar kansa. Amfani da kayan mata barkatai yakan haifar da sanƙarar mahaifa, uterus cancer, wanda wani lokaci za ta iya kai ga mace ta rasa mahaifarta ko kuma rayuwarta gaba ɗaya. Na shida, hawan jini ko saukar jini. Sakamakon yin amfani da kayan mata na sha na haifar da matsalar hawan jini ko saukarsa. Kasancewar jini hanyar tafiyar da abinci, ruwan da muka sha da magunguna da muka sha. Don haka idan kayan matan na ɗauke da wasu sinadarai masu lahani ga shi jinin ko kuma aka yawaita amfani da su, sai hakan ya kawo hauhawar jini ko saukarsa. Na bakwai, matsanancin ciwon kai. Kayan mata na janyo matsanancin ciwon kai ko zafin jiki. Wannan ba ya rasa nasaba da ƙarfin da maganin ya yi musu a jini. Na takwas, ciwon zuciya. Yin amfani da kayan mata na haifar da ciwon zuciya, kasancewar magungunan da matan kan suna samun damar zaga jikinsu ne ta hanyar zagaye sassan jiki da jini ke yi. Haka kuma dama zuciya ita take da haƙƙin harba jini zuwa kowane sashi na jikin ɗan adam. Sannan bayan jini ya gama zagaye jikin, yakan dawo zuwa zuciya. Kamar yadda na yi bayani a baya cewa kayan mata na ƙunshe da sinadarai da suke da lahani ga jini, don haka bayan jini ya kwashi waɗannan sinadarai ya zaga jiki da su sannan ya dawo zuwa zuciya, hakan sai ta sanya taruwar waɗannan sinadarai a zuciya, inda a nan sai ka samu sun haifar da ciwon zuciya. Idan ma an samu kumburar fata da take ba da kariya ga zuciya ko kuma haifar da naƙasu ga ita zuciyar wajen harba jini zuwa ga sassan jiki. Ta ɓangaren mu'amala da zamantakewa kuma, mata kan fuskanci matsaloli kamar haka. Na farko, cire wa miji sha'awar matarsa. Da zarar magungunan da aka yi wa mace kafin ta shiga gidan mijinta ya gushe, to ni'imarta za ta ragu da kashi 80, sai ta asali da take da ita ta dawo. Shi kuma miji ba zai dinga jin tana gamsar da shi kamar da ba.
Daga nan sha'awa da yake yi mata za ta fara raguwa, idan aka yi rashin sa'a kuma sai ma ya haifar masa da sha'awar wasu matan a waje. Na biyu, gusar da ni'imar mace ta asali da take da ita. Duk macen duniya akwai ni'imar da Allah ya yi mata wajen gamsar da namiji, amma irin ni'imar kayan mata na iya haifar musu da illa wajen gusar da ni'imar da suke da ita ta asali, domin da zarar aikin waɗannan magungunan ya gushe, to ni'imarta ta asali da take da ita za ta ragu ita ma. Na uku, rashin tattali da tanadi. Mata da yawa da suka saba siyan kayan ba su da tanadi ko tattali, don a kullum tunaninsu shi ne yadda za su samu kuɗin sayen kayan matan ne. Waɗannan su ne a taƙaice illolin da ke tattare da yin amfani da kayan mata na magunguna. Da fatan 'yan uwa mata an faɗaku kuma za a yi amfani da waɗannan abubuwan da aka saurara. Allah ya datar da mu, amin.